A yau a sashin namu na Rai Dangin Goro, Allah ya bamu wato ikon karɓan bakuncin ɗaya daga cikin wato jajirtattu a harkan waƙoƙin zamani, wanda ba zan cika ku da surutu ba, bari ku ji daga bakin shi wane ne wanda ya tattaki tun daga birnin Kano ya zo nan jihar Kaduna kafan sadarwa na DITV Alkhairi Radio. Kai tsaye ka faɗa wa masu kallo da saurari cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahmud, wanda suka fi sani wai da Mahmud Na Gudu.
To alhamdulillahi, kun ji cikakken sunan shi, Mahmud Na Gudu. Na san duk wanda ke bibiyan wato kafafen yada labarai da kuma sauraron waƙoƙi tun daga zamanin da zuwa yanzu, na san zai zo zai san wannan sunan. Bari mu ji, watakila masu tasowa a yanzu ba san waye Mahmud Na Gudu ba.
Mahmud Na Gudu dan jihar Kano ne da aka haife shi a Kano, ya yi karatunsa ba shi da yawa sosai a jihar Kano, kuma kusan na daɗe a Kannywood. Na zo na shiga waƙa, aka ɗan yi producing na fina-finai da sauransu.
Waƙoƙin kake koko kana harkar fina-finai na?
In fito a gani ina yi? A ban taɓa yi ba. Sai dai kawai zaka iya shirya fim, wani ya fito a cikin fim ɗin, kai kuma ka samu kuɗin.
Masha Allah. To duk da na san matasa na yanzu watakila wasu sai dai su ji ana kiran Mahmud Na Gudu, amma ba su san yaya aka yi Mahmud Na Gudu ya tsunduma auren nan haka na waƙoƙi na zamani ba. Kaɗan musu bayani kaɗan daga cikin
Farko dai, duk wanda ka gan shi ya shigo harka, yawanci abu guda biyu ne yake kawo shi. Farko sha'awa, sai kuma ta zama sana'a. Da farko ban ɗauki harkar waƙa ko Kannywood gaba ɗayanta ni a business ba. Na ɗauke ta dai wani abu ne na sha'awa ko kuma abin yana burge ka. Amma daga baya bayan ka shiga da kankanka, za ka gane cewa sana'a ce. Mafi yawancin mutanen da suke shiga suna so su yi acting ne, amma ni gaskiya ban taɓa sha'awar in fito a cikin fim ba. Waƙar nan dai da na yi ta a cikin Kannywood ita ce kawai abin da na zo yi.
Za ka iya lissafa waƙoƙin da ka yi daga wancan lokacin zuwa lokacin da ka ɗan ja birki?
Ina gaya mutane kullum, Bahaushe shi fa baya rubuta abu bai damu da nawa yayi ba, kawai me ya samu ne a cikin abun. Duk wani mawaƙi da wanda yake yin fim, in ka tambaye shi guda nawa yayi, ba zai iya tunawa. Yadda na faɗa ma na mutane ba su iya tuna ba, ina zan iya tunawa? Ba da takardar nake yawo kullum aljihuna zan zaro in gane guda nawa na yi, ko kuma ina ƙarawa a cikin list na abin da na yi ba.
Amma akwai albums kamar guda nawa waɗanda?
Na yi album zai kai kamar shida zuwa bakwai gaskiya.
Wanne da wanne da wanne?
Kamar akwai Tattausan Lafazi shine na farko, Lubiya, Zara, Ajnabi, da yawa gaskiya. Wayannan dai su ne popular wanda za su zo min da wuri.
Cikin albums nan da ka yi, haɗa mun wato shahararrun waƙoƙin da ka yi wanda suka yi fita a duniya, wanda watakila matasan masu tasowa yanzu suna ji sun san cewa eh, lalle wannan Mahmud Na Gudu ne.
Eh, kaga kowane album, alhamdulillah, lokacin da na yi zai wuya a samu wasu waƙoƙi, ba waƙa ba, waƙoƙi a ce ba su shahara ba. Kamar Tattausan Lafazi, kaga akwai wata waƙa Garin So Nisa, So Sanadi da sauransu, su Ajinabi, su Tafiya Mabuɗin Ilimi, Labarin Zuwa Na Adamawa da sauransu, irin wa'annan.
To wacce ce bakan damiyarka?
Gaskiya ni dai wani lokacin nakan ji waccan ce, amma in ina jin waccan daga baya sai in gano kamar bani da ita duka.
Masha Allah. To na san zai iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurari su ce a'a, to Mahmud Na Gudu yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaka waɗanda waƙoƙin shi sun yi fita ba ma a Najeriya ba, kusan Afirka baki ɗaya da duniya. Amma sai a ji ka kayi likimo, me ya kawo haka?
Likimo dai na likimo fa kamar kai shiru kana sa wasu ido za ka yi musu ɓarna kenan.
Eh, to ya danganta.
A'a, ba likimo ne ba gaskiya. Duniya tana tafiya, wajibi mutum ya fara tunanin cewa kaza kayansa ne, amma gobe zai koma kayan wani. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, wajibi a ce ka nemi sana'o'i saboda wannan ba da'ima ba ce ba. Babu wani abu da Allah ya ajiye shi a sama da ba zai dawo da shi ƙasa ba, haka Annabi ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alƙawari ne na Allah, duk abin da Allah ya ɗaga shi ko menene sai Allah ya sauke shi. Duniya ta daɗe tana yayin jama'a, ta yaye wanda suka fika, ta yaye wanda suka fi ni, da abin tsiya da na kirki, duk duniya ta mai da su labari. Wata ran zaka daina tashi, wata ran zaka daina yayi, ka yi abin da idan babu kai a bayan ƙasa, duk wanda ya juya zai rinka tuna kai, tuna ka da alheri.
To idan ka san cewa abin nan shahara ce ta janyo shi, to gwara ka fara shiri da kanka cewa ka bar abin kafin ya barka. Idan ka bari ya barka, kamar mutum ne ya hau sararin samaniya, in zai taka tsani ko ya taka dutse ya hau, Yana daɗewa bai hawa, amma faɗuwarsa a rana ɗaya yake faɗowa. Kafin wani ya hankaɗo ka ka faɗo, ba gwara ka kama ka ɗaɗɗauro igiya ka sako da kanka ba? Yanzu misali, kullum mutane sukan ce, "Me yasa Mahmud baya waƙa?" Ni kuma ji nake kamar duk abin da ni yake cikin zuciyata in na so ne da ƙauna da ina santa tana so na da ai kamar duk na gama faɗa. Wace sabuwar kalma ce nake tunanin ban faɗa ba? Kuma wa'innan yaran da suke waƙa yanzu wanda suka zo daga bayan mu, ai sun yi covering ɗin gap ɗin da muka bashi. A ringa tafiya, wannan in yayye sai ya tafi, sai mu zama kaga muna da na sama da mu iyaye a haka haka, sai kaga ka zama dattijo. In ana da tambaya ko neman wani abu sai a ringa zuwa wajenka. Amma kar ku zo ku dinga karo ɗin nan, akwai matsala.
Mahmud, duk da cewa wato kana dai yin baya-baya a cikin harkan waƙoƙi, amma duk mutumin da ke aikata wato aikin alkhairi burin shiga ya bar magada. Bari mu ji, akwai yunkurin da kai na wato dasa wasu daga cikin matasa musamman a wannan harka na wato waƙoƙin zamani wanda ka
Akwai mutane gaskiya, alhamdulillah, da yawa wanda dan ni suka zo ma. Wasu ban san su ba. Wani mutum zai ce kai ne role model ɗinsa, zai ta kwaikwaya abinka, kuma in ya zo ban taɓa discouraging ɗin wani ba, ma'ana in karya masa gwiwa cewa ba za ka iya ba. Sai dai kawai ina ta gaya masa cewa duk abin da kake a duniya ka ringa tunawa cewa in ka faɗi barna ko bayan ka mutu barnar tana nan, haka in ka faɗi alheri yana nan. Shi wanda yake ƙirƙirar abu da ake ce masa insha'i ba a cewa ya ƙarya, amma kar ka haifar da maganganu wa'inda idan ka yi su daga baya za su zo su zama ma matsala. Ni yanzu ka gani da na yi waƙa kusan bana yi yanzu. Bana jin, ban fiye jin waƙa ta in ji na faɗi wata kalma da bata yi min ba. Ba zai yiwu kuma a ce kaya abu daga farko har ƙarshe babu wani abu da kake kallon ina ma a koma baya ka gyara, akwai. Amma dai gaskiya ban fiye samun abubuwan da zan ce wa'innan kurakurai ba ne ba sosai, alhamdulillah.
To amma dai su waɗanda ka goya fa, waye da waye zaka iya kiran sunan su waɗanda kai ne sanadiyan su shiga harkan waƙar, wanda kuma su sun dawo sun riƙe hannun hannu biyu, sun riƙe waƙar hannu biyu?
Eh, ba zan na ce maka ban taɓa kawo wani ba ya shigo waƙa, kuma har gobe in mutum ya zo ni ne yake so in sa ya shiga, ba zan sa ya shiga ba. Saboda duk wanda ya zo wajena abin da nake gaya masa cewa ka yi karatu, ka samar wa kanka makoma wadda ran da nan ya ƙare za ka koma. Ɗaya kenan. Amma akwai mutane da yawa, hatta irin su Nura M Inuwa, ƙanina ne, ɗan unguwarmu ne, ina ɗaya daga cikin farkon wanda ya fara kawo waƙoƙinsa lokacin da ya yi da shawarwari, har yanzu kuma ba mu daina ba. Su Husainin Danko, su waye, duk mutane ne wa'inda suna ganin girma na, ina ganin darajar su, muna ba wa juna shawara. Amma in ce maka one figure, in ce wane ni na kawo shi, ni ban taɓa kawo kowa ba gaskiya.
To kai tsaye dai akwai iya lokacin da ka ƙayyade ne wanda kake ganin idan ya kai za ka iya cika dawowa, irin abun nan da Hausawa ke cewa ja da baya ba tsoro ba ne, sake sabon shiri ne wanda
Kaddara kawai mutum ya kaddara tsoron ne ma.
A'a, to a ɗauka ba tsoron ba ne.
A'a, kawai tsoro ne.
A'a, a'a, Mahmud Nagudu. To a yanzu kai tsaye, duba da cewa mun karɓi bakuncin ka, kana cikin sauri, ga ka a cikin shirin Gari Ya Waye wanda kusan Afirka ana tare da kai yanzu. Me za ka faɗa ma masu kallon ka da saurare waɗanda watakila sun yi dako sun yi dago ba su ji ka ba?
Eh, kawai abin da zan gaya wa masu saurari cewa kowane ɗan adam akwai hanyoyin da zai iya ba da gudunmawa. La'alla ba sai waƙa ba, ba sai fim ba. Akwai abubuwa da yawa. Yanzu a nan gidan ina zaton ina da abubuwan da ake sa mutane a nan gidan ba su ma san na ba ne. Ina da programs na TV, ina da program na rediyo wanda ni nake zauna in shirya ya za a yi, musamman wayar da kan mutane akan irin matsaloli na rayuwa, matsalar shaye-shaye, zaman banza da sauransu. Kullum kana tafiya a rayuwa shine kana kallon in na ba da gudunmawa ta a daidai can, ai bata kare ba, sai ka koma can gurin ma ka bayar. Haka ake ta yi.
Masha Allah. To a dai wato su ci gaba da bibiya dai, ko ba waƙa dai akwai inda za a haɗa kenan.
Ana ta yi, na ce maka ka san ba lallai sai ka fito ka ce wa mutane kai kake yin program kaza ko kuma kai ka ɗauki nauyin kaza ba ko kai kake yin kaza, amma ina yin abubuwa da yawa. Na gaya ma a nan gidan ma yanzu akwai programs ɗin da akwai program ɗin TV ma da in Allah da zan bawa nan gidan wanda na yi na malamai da sauransu a ringa sa. Sannan ina da radio drama da nake yi da TV series da duk in mun gama yi insha Allah za a dinga kawo su ko ina ana kallo. Ko da ba a san Mahmud ba ne, idan information ɗin da yake ciki da ya amfani al'umma directly, indirectly, a ina amfana, kuma wata rana mutane za su gane cewa da me da me kai na Amfanar al'umma.
Masha Allah. To muna godiya, duba da cewa wato kana kan hanya ne kaɗan tsahurta dan ka zo ka ɗan tofa albarkacin bakin ka.
Insha Allah.
Da fatan duk lokacin da muka samu irin wannan daman za ka ƙara ba mu domin ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah. Insha Allah, ba wata matsala.
To masu kallo da saurare, kun ji daga bakin mai ita. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin Gari Ya Waye domin ganin wannan sashi na Rai Dangin Goro. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji nake cewa mu tara a shiri na gaba.